أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kama wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar Asabar 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda ta daidai da ranar 28 ga watan biyu miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Masjidil Muhajirin wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Idan masu saurare ba su manta ba, a ci gaba da tafsirin mu jiya mun tsaya cikin suratun Nahali. Muna cikin suratun Nahali kuma kan aya ta 43 muka tsaya, wanda yau za mu taso daga kanta saboda munasabata da ayar da take gaba. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Na'am.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu aiko wani manzo da ya zo kafin ka ba ya Rasulallah, illa rijalan, face mazaje ne, ma'ana ɗan adam ne a cikin al'umma, wato ba mala'ika ba ne. Illa rijalan, duk manzannin da muka aiko gaba ɗayansu mazaje ne, nuhi ilaihim, da muke yin wahayi zuwa gare su. Wannan yana nuna mana lokacin da kafirai suke mamaki a ce wai ɗan adam shine zai zama manzo. Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس فبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Na'am. Allah ya ce akana linnasi ajaban, yanzu mutane ya zamanto su dinga mamaki, ma'ana mutane suna mamakin an auhaina ila rajulin minhum, saboda mun yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikinsu. Su suna ganin bai kamata a ce mutum ne ya zama manzo ba. Sai Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, ba mu aiko wani manzo kafin ka ba ya Rasulullah, face shi ma dan adam ne, mutum ne irinka, nuhi ilaihim, amma falalar da muka yi musu mune musu wahayi ne. Fasalu ahlal dhikri, da haka ku tambayi ma'abota ilimi mana. An gane ko? In kuntum la ta'lamun, in kun kasance ba ku sani ba. Anan malaman tafsiri suka ce ahlal dhikri anan gurin ana nufin su tambayi ahal a Yahudu wan Nasara, su tambayi Yahudawa da Nasara. Ai cikin littattafansu an yi maganar manzanni. Shin akwai manzannin da aka aiko a cikin littattafai da suka gabata bayan naka littafin ya Rasulallah, cewar akwai wani manzo da aka aiko shi wanda shi mala'ika ne ba ɗan adam ba? Su tambaya mana. Fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota littafi, su ne ahlul dhikr. Duk da waɗansu malamai suna ce ahlul dhikr ta tattaro dukkan wani ma'abota ilimi, za a iya kiransu da suna ahlul dhikr. Ku Ku tambayi malamai akan wata mas'ala ta addini ko ta rayuwa idan har ku ba ku sani ba. Duk abin da baka sani ba, ka yi tambaya a kansa. Wannan yana nuna mana mahimmancin yin ibada tare da ilimi, kuma da hani game da yin abu ba tare da sani ba. Da haka in kai baka san abu ba, to ka nemi wanda ya sani yi maka bayani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce ku tambayi ma abota sani idan ba ku sani ba. To wannan aya tana nuna mana cewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin jinsin 'yan adam, kuma yana cikin mutane, sai dai a mutanen da ya fi kowa daraja. Da haka ne ma Allah subhanahu wata'ala a wani gurin Allah ya tabbatar da cewar lalle Allah ya turo manzanni, dukkansu su ma mutane ne, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahlil qura. Ba mu aiko wani manzo ba cikin al'ummomin da suka zo kafin wannan al'ummar illa rijalan, face mazaje ne, nuhi ilaihim, kuma mune musu wahayi, min ahlil qura, daga cikin mutanen alƙaryu. Kenan da yawa Allah da Ubangiji subhanahu wata'ala da ya aiko manzanni, ya aiko su ne a cikin mutane. Da haka duk wanda ka ji yana cewar bai yadda a ce manzo mutum ba ne, to kaga wannan yana daga jahilci da kuma jahiltar al'amura na addini. Allah subhanahu wata'ala a wani guri yana cewa qul subhana rabbi hal kuntu
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Qul subhana rabbi, ka ce musu tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu, ni ban kasance ba, illa basharar rasula, face mutum ne, dan adam ne, kuma manzo da Allah ya aiko shi. Kaga kenan a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya gaya wa mutane tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ba a haɗa shi da kowa. Sannan kuma ni ban kasance ba face mutum ne da Allah ya aiko shi. Sai ya ce amma ba abin da yake hana mutane wai su yi imani sai dan me? Wa ma mana annasa an yu'minu idh ja'ahumul huda.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم.
A'a. Wa ma mana annasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Aba'atha Allah ya ce wa ma mana annasa, ba abin da ya hana mutane kafirai yin imani, an yu'minu, akan su yi imani, idh ja'ahumul huda, yayin da shiriya ta zo musu, illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Yanzu sai Allah ya aiko, ya rasa wanda zai aiko ya zama manzo sai dan adam mutum. Kaga kenan sun rena a ce dan adam ne zai zama manzo. To Allah madaukakin sarki kuwa sai ya musu raddi a gurare daban-daban. Allah ya ce wa ma arsalna qablaka illa wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا أن إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
illa innahum Allah ya ce wa ma arsalna qablaka, ba mu aiko wani manzo kafin ka ba, minal mursalina, daga cikin manzanni, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna yawo a kasuwa. To kaga kenan Allah madaukakin sarki yayi musu raddi, domin mala'iku ba sa ci ba sa sha, to su kuma manzanni suna ci suna sha kuma suna yawo a kasuwa. Dan haka Allah ya ce bai aiko wani manzo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba cikin manzanni face innahum la ya'kuluna ta'am, face suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna yawo a kasuwa. Hakan nan kuma kaga Allah ya nuna mana su manzanni da Allah ya turo gaba ɗayansu, Allah ya turo su ne suna da jikin cin abinci, kuma da abinci suke ginuwa, a jikinsu yake ginuwa. Domin Allah subhanahu wata'ala cewa i wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Ci gaba.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن مسرفين.
Kun ga duk raddi Allah yake musu, ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama, su manzanni ba mu sanya musu jikin da ba sa cin abinci ba. Sannan kuma Allah ya ce wa ma kanu khalidina, su manzanni ba a sanya su masu dawwama ba ne a ban ƙasa. In wannan manzo ya tafi, wani kuma sai ya zo, shi ma in ya tafi wani ya zo, har a zo zuwa ga na ƙarshe, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Allah ya ce thumma sadaqnahumul wa'ada, sannan muka cika musu alƙawari, fa anjaynahum, muka tseratar da su, wa man nasha'u, da wanda muka ga dama, wa ahlakana musrifin, muka halakar da masu barna. Duk wannan Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar mana da cewar annabawa da aka aiko kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutane ne. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya taɓa gaya wa Annabi, ya ce da shi qul ma kuntu bid'an minar rusuli.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, ma kuntu bid'an, ba ni ne farkon wanda ya kirkiri manzanci ba, domin bid'a kaga kirkiran abu kenan. Ma kuntu bid'an, ba ni ne farkon wanda ya kirkiri wannan manzancin ba, akwai waɗansu manzannin da suka zo kafin ni. Don haka dan na zo na ce muku ni manzo ne, ku raina matsayin da na zo da shi, kuna cewa ya za a ce ɗan adam ne zai zo i zama manzo? Ai ba ni kaɗai ne manzo ba, minar rusuli, daga cikin manzanni. An gane ko? In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da aka yi wahayi a gare ni. Wa ma ana illa nadhirun mubin, kuma ni ba wani ba ne face mai gargaɗi ne, kuma da nake bayyana muku gargaɗi din. Wannan ma ayoyi su ma duk suna ƙara tabbatarwa da cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne irin sauran manzannin da aka aiko su, kuma shi ma ɗan adam ne irin sauran. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A wata ayar a Suratul Kahfi Allah ya ce qul innama ana basharun
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء يومه فمن كان يرجو لقاء ربهم فليعمل عملا صالحا.
liqa'a rabbih. Faman kana yarju liqa'a rabbih.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Na'am.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah subhanahu wataala ya ce qul innama ana basharun, ka ce musu ni mutum ne. An gane aiko? Amma bambanci na da sauran mutane, yuha ilayya, ane mun me wahayi, amma ni mutum ne mislukum, irin yadda kuke mutane, halittar ku ta dan adam da sinadarin halittar ku ta dan adam, to ni ma haka sinadarin halitta ta yake. Amma bambanci na da ku, yuha ilayya, ane mun wahayi. Ashe kenan idan nace Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne irin kowanne mutum a halitta, amma ba kuma irin kowa ba a daraja. Na fata an gane. Domin in ka ce matsayin ku ɗaya da Annabi, to wannan zaka iya kafirta. Amma in ka ce yadda Annabi ɗan adam ne, halittarsa aka yi irin yadda aka halicce mu, to wannan daidai ka faɗa. Ina fata an gane. Duk a cikin jama'a ai kowa da irin darajar da Allah ya masa, har a manzannin kowanne da irin darajar da Allah ya masa, amma dukkaninsu mutane ne. Amma Allah ya ɗaga darajar waɗansu sun fi waɗansu daraja. A cikin manzannin ma kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗaga darajarsa ya zama shine shugaban manzannin gaba ɗaya. Kuma ya ce ana sayyidu walad Adam la fakar, ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adam, babu alfahari. To kuma mun sani kulluna min Adam wa Adam min turab, haka Annabi ya faɗa. Dukkaninmu daga Adam muke, kuma Adam daga ƙasa yake asalin halittar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wannan. Wannan dole mu yadda cewar ɗan adam ne shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar. To in har mutum Ya ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, sai ya ga kamar ka rage mai daraja, kuma yana ganin bai ma cika matsayin manzo ba, ya ga haka, to yana tare da irin waɗancan kafiran kenan. Ina fata an gane. Ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama dan adam ne irin kowa na dan adam da aka halicce shi, amma ba mai matsayi irin na kowa ba. Matsayinsa ya wuce na kowa, ya ɗara sa'a. Ina fata an gane. Domin Allah ya yi masa matsayin da babu wanda ya yi kamarsa, ba a yi ba kuma ba za a yi kamarsa ba har a tashi alkiyama. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dan adam ne, kuma wannan matsayin shine za mu bashi, kuma shine idace da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai Allah madaukakin sarki ya ce idan ba ku yadda ba, ba ku yadda Annabi mutum ba ne da aka turo shi, ko kuma kuna ganin kun rena wannan sauran manzannin, to ku tambayi ahalar zikiri, ma'abota littafi, su ne littafin Attaura da Linjila. Ku tambaye su mana in kuntum la ta'lamun, in ku ba ku sani ba, ku tambaye su sauran manzannin ya aka yi da su, wa aka turo musu, mala'iku ne? Shine Allah madaukakin sarki ya ce to aya ta gaba.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wannan da ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, mun yi musu wahayi bil bayyinati, da hujjoji. An gane aiko? Da hujjoji, wato addala'il. Waɗansu malamai suka ce bil bayyinat ay al mu'jizat. Allah ya turo wa waɗannan manzanni da mu'jizozi, wa zubur, da kuma littafi. Domin azubur a nan yana nufin alkutub, an gane ko alkitab. Duk Allah maɗaukakin sarki ya ba su hujjoji wanda za a gansu a imani da su. Domin idan ka samu annabawa, akwai waɗanda bayan littafin da Allah ya ba su, ya ba su mu'ujiza, kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kaga bayan littafin da Allah ya bashi, kuma Allah ya bashi mu'ujiza, ya bashi mu'ujiza ta hannu. In ya ciro hannunsa daga hammatarsa, takhruju bayda, sai ta fito ta haske fari tas, min gairi su'in, kuma ba cuta bace. Ana fahimta aiko? Kuma hasken ba zai cutar ba, zai dinga haska masa hanya, kuma zai dinga ganin abubuwa da shi. Sannan kuma Allah ya bashi mu'jiza ta asa, sanda, zai saki sandar ta zama mucijiya. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya bashi mu'jizozi daban-daban, har ma Allah ya lissafa ya ce tisa ayatu, ayoyi ne guda 9.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال لهم فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Kun ji Allah ya ce dai tisa ayati bayyinat, ayoyi guda 9 a bayyane sai da Annabi Musa ya zo musu da su. Kaga addala'il kenan, wanda za su nuna gaskiyar manzancin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ina fata ana ganiya. Sannan kuma wa zubur, kuma Allah ya bashi littafin attaura, kuma sannan sauran manzanni haka Allah maɗaukakin sarki ya musu. Sai Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, kai kuma ya Muhammad sai muka saukar maka da alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra, sai muka saukar maka da alqur'ani, litubayyana linnasi, dan kai wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Waye zai bayanin abin da aka saukar na alqur'ani? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe la nastagna min sunnati bil qur'anil karim, ba za mu wadatu da alqur'ani mu ce ba za mu yi amfani da sunnar Annabi ba. Dole sunna sai ta zama hiyal mubayyina lima unzila ilaina, sai ta zama ita ce za ta yi mana bayanin abin da aka saukar mana. Kenan kaga da maganganun manzon Allah da ayyukan manzon Allah su ne za su nuna mana haƙiƙanin alƙur'ani. Na fata an fahimta. Yanzu duk ɗan adam ɗin da zai taso ya ce shi ƙur'ani kaɗai zai bi, ba zai bi hadisan manzon Allah ba, to ya zai da wannan ayar? Ya zai da wannan ayar? Kaga ba yanda zai da ita. Dan in ka tambaye shi yaya Annabi yayi wa mutane bayani abin da aka saukar musu, in kuwa kace bai yi bayanin ba, To kana nufin manzon Allah bai isar da saƙon da Allah ya aiko shi ba, domin Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo annabi Muhammad, balligh ma unzila ilayka min rabbik, duk abin da Allah ya saukar maka daga gurin Ubangijinka ya ce ka isar, to ka isar. Wa in lam taf'al, in ko baka yi ba, fa ma ballagta risalata, to baka isar da saƙon Allah ba. Aya ɗaya yau in annabi bai yi bayanin ta ba, bai isar da ita ba, sunansa bai isar da manzanci ba gaba ɗaya. To annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya ce da shi wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane, duk sharrin da za su yi maka da kulumbotan da za su yi maka, Allah ya ce za mu tsare ka, ka isar da saƙo. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya isar da saƙo, ya yi wa sahabbai bayani, ya ce musu ga abu kaza, ga abu kaza. To wannan bayanin da ya musu na Alƙur'ani shine ake cewa da shi hadisai. Na fata an gane. Wanda bai yarda da su ba ya kafirta. Duk wanda bai yarda da hadithin manzon Allah ba ya zama kafiri. Kun fahimta aiko? In dai hadithin ya inganta daga manzon Allah, ko ya ƙaryata ko ya ce bai yarda ba, ya yi gaddama a kansa, wallahi ya fita daga musulunci. Domin kuwa Allah ne ya ce manzon Allah ya yi bayanin abin da aka saukar masa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la shakka bil haqiqa annabi ya yi bayani. To bayanan nan da ya yi shine za ka samu waɗansu mutane yanzu da ake da'awa ko suke da'awar sunansu ‘yan ƙur'aniyun, ko kuma ake kiransu da suna ‘yan tatsine ko ‘yan Kala Kato. Ana fahimta ko? Sai suka fito da wata dabara a yanzu saboda makida ta ada'ul Islam, ta maƙiya addinin musulunci, sai suka fake suka ce ba wai maganganun annabin muke ƙaryatawa ba, a'a, mu Bukari da Muslim ɗin muke ƙaryatawa. Allah kuna gane? Kaga wata dabara, saboda Bukari da Muslim su suka tattara sahihan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zuba a littattafansu. Duk abin da ka gani cikin Bukari da Muslim, in banda ‘yan kaɗan, ba wanda aka samu mai rauni ne. A cikin guda 4,000 na Bukari, hadisan da suke cikin Bukari wanda babu maimaitawa guda 4,000 ne. In duk da maimaitawa guda 7,000 ne da 27 hadisan na Bukari gaba ɗaya da wanda aka maimaita, amma in banda maimaitawa zallan hadisan da suke cikin guda 4,000 ne. To a ce a cikin 4,000 an cire guda biyar ne aka samu, an samu masu rauni a ciki ƙwaya biyar. Shi ma wanda wahami ya ɗibe shi yana tunanin ingantattu ne ya shigar da su. To da Allah yanzu wannan sai ya ce duk ba a yarda da su ba. Wannan adalci ne? To duk waɗannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke so su rushe dan a rushe maka addinin Allah. Dan yanzu idan mutum ya rushe maka ba za a ce sunnar annabi za ta yi bayani ba, to ya za mu yi sallolin mu kenan? Allah ya ce aqimu salata, ku tsaye da sallah. To ya za mu tsayar da sallah? Ya za mu? Shi isa idan aka bar mutane babu sunnar annabi sai kowa ya fassara inda ya ga dama. Yanzu waɗansu suna nan su kuma 'yan farar hula da fararen kaya, ku gani da fari ni ma daɗa faɗa ko ba haka ba, suna sa fararen kaya amma ba sa me ga karatun Ƙur'ani, ba sa sallah. Saboda mai sun ce Allah ce aqimu salata, a tsayar da ita, saboda haka a daina yi ne. Kuma su kawo maka aya sai fa wailul lil musallin, azaba ta tabbata ma ga masu sallah. Yanzu kai da kake sallah su a garin su ma azaba za a yi maka. Kuma suna nan a nan kusa da ku ba nesa ba, har garin ku suna zuwa su yi muku huda da asusu ba, kaga sun kada sun tafi da shanun su gona, ba abin da ya shafe su da sallah. To wani ma ce ya ga ɗaya yau shi ba wai sanin su ne ba a yi ba. To yanzu su wancan ɗan ƙur'aniyin ɗin ɗan ƙalaƙatan da ya ce ba za a yi amfani da sunna ba, shi kuma ta ya za ya soke su? Sannan waɗansu da suka zo tun da suka ce za a yi sallah ne, eh za a yi sallar, amma kuma sallar ya za a yi ta? Suka ce kawai tsayuwa za ka yi, in ka tsaya kawai ka gama ya kai tafiyarka.
Saboda Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli guda biyar, was salatul wusta, da kuma sallar tsakiya. Sai Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku miƙe tsaye kuna masu da'a ga Allah. Ya ce to ko in kai tsaye ka gama kai kaf sai kai gaba kawai kai tafiyar ka. To shi ma wanda ya ce masa ne dan in kace da shi to ya aka kai haka, sai ce ai ni ina da aya ta ce wa qumu lillahi qanitina, ku miƙe ku yi tsayuwa ga Allah kuna masu da'a. Shikenan na tsaya na miƙe na yi na tafi. To shi kuma wannan da ya ce a za a yi ruku'i, za a yi sujada, za a ɗago daga ruku'i. Allah ya ambaci mu yi ruku'i mu yi sujada, amma ina Allah ya ce kai ruku'i ka ɗago? Kaga wancan mahaifin shi gaskiya shi ma da ya ce wa qumu lillahi qanitin ko, tunda ba za a yi amfani da hadisi ba. Allah ce ai da mu warka ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير.
Na'am.
وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
To kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u, ya ku wanda kuka yi imani ku yi ruku'i, amma ya ce ku dago, wasjudu sai ku yi sujada. Daga ruku'i ya azarce sujada, to ina dagowar, a ina za a same ta, a ina aka same ta? Sannan idan mun samu wannan adadin raka'o'in da muke yi guda 17 a wuni, raka'o'in da muke guda 17 a wuni, a ina muka samu su? Dadda da aka sami irin wannan, shi wannan masussukan sai ya ce wai ai a inda aka same su, idan ka ɗauki aqimu salata, aqimu salata a cikin Alƙur'ani da Allah ya ambata sau 17, shine adadin raka'o'in guda 17. To ta inda zaka ce, ka ce to je ka irin taslimul jidal, sallamawa ta jayayya, sai ka ce to je ka dan masussuka, mun ji su ne adadin raka'o'in sallah guda 17. To gaya mana asuba a ina raka'a nawa zamu? Idan ya ce raka'a biyu, sai ka ce a ina, a kawo mana aya, a ina Allah ya ce raka'a biyu a asuba ku yi raka'a biyu, a ina ya faɗa? Ana fahimta? In ka zo sai ka ce to azahar raka'a nawa zami? In ya ce huɗu, kawo mana aya, sai ka gaya mana aya da ta ce ai azahar huɗu ƙarara a cikin Ƙur'ani. In ya ce babu, kuna fahimta, bai iya kawo maka ba, zai ce maka eh ai Allah ya ce masne ko kuma masna, da mu muna cewa masna, su suna masne ko misali, kuma duk ƙira'a ce tabbatacciya. To misalin ya ce masne wasu lasa waruba, sai ce biyu biyu uku uku, sai kuma me hurhudu. Ya ce to wane ne bibiyin, wane ne hurhudin? Tunda shi a gurinsa wai sai su ɗauko wannan ayar sai da kayan an faɗi biyu, an faɗi uku, an faɗi huɗu. To amma can dai mun sani ayoyin nan da suka yi magana ta suratul wannan Nisa'i tana magana akan aure ne, mata fanki huma tsabala kun minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ita kuma ta suratul Fatir tana magana akan halittar mala'iku ne, ja'ilul mala'ikati uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. To kaga wannan mun san suna magana akan halittar mala'iku, suna da fiffike guda biyu, suna da fiffike uku, suna da huɗu. To amma duk wannan idan ka kawo su ya kawo, sai ka ce to yanzu a nan ɗin ma in su ya kawo, to wace ce za mu yi uku, wace ce za mu yi biyu, wace ce za mu yi huɗu? Gaya mana. In ya ce ah yanda ake a zahar a yi huɗu, to a ina Allah ya faɗa? Yi bayani. In babu, to kaga ya zama mahaukaci ne. Kuna gane ya aiko? Saboda haka jama'a, waɗannan masu cewa ba za a yi amfani da hadisan manzon Allah ba, wallahi ina rantse muku da Allah, kun ga wannan maganar kar ku ɗauke ta wasa, 'yan bazata ne. Sun zo da sunan musulunci amma kafirai ne hakikaninsu. Shi musussuka da kuke ganin ɗan Katsina, kun san a Katsina akwai maguzawa masu Hausa fil, a Kanawa akwai masu Hausa fil wanda suka fi ka Hausa, haka ne, kuma maguzawa ne. To suna nan ba addini suke ba, amma za su haddace Ƙur'ani, za su zo su yi komai, suna amfani da wannan damar su dinga rushe muku addinin musulunci. Da haka duk wanda iya da su, kuma abin mamaki Wallahi na ji a garin nan mutane suna yawan jin karatun shi. Ni nan ina ji ma wani da ya je ci a malam ne, Allahu akbar. Ka ji fa, ka ji wai malam ne. Wanda yake kin manzon Allah, baya son hadisan manzon Allah, waya ce mai malam, saboda kawai malantar tana da araha, tunda ba ma gujan ma an gan shi shi ma malam ake ce mushi a ƙasar Hausa. Eh, wasu kuma haka ne, wai saboda yana faɗa da ahlus sunna, yan izala. Eh, to saboda haka su isa za su so shi, inda yana cin ubansu. Eh, to kirista ma yana son shi saboda yana faɗa da musulunci. Ba haka wannan Muhammad ɗin ne ya faɗa ba? Muhammad Muhammad suke ce mushi kowaye. Wani kirista yana nan yana taɓarna a Ƙur'ani, da ya fito ya ce yawwa masussuka yi musu ritaya, kai musu ritaya dole, mu kuma bushara dole. Ka gama musu ritaya, ka rushe musulunci, mu kuma mai musu bushara su shigo addinin kirista. Eh, saboda haka shi sa shi wannan Muhammad Muhammad din yace duk duniya ba taɓa mutanen banza ba irin yan izala, saboda ya ga su ne ƙalubalensa, su suke yaƙar waɗancan, suna gaya musu abin da suke ba daidai ba ne, ko ba haka ba ne? To amma yanzu an samu waɗansu wanda su ma da sun bi suna goya mar baya akan su haɗu da shi a yaƙi izala, yanzu sun ci kai ina ƙwarai izala fa da wannan mahaukacin. Ya shehunanmu, shi kansa Shehu Ibrahim Inyas ya haddace Bukari, yana alfahari da wannan, kuma a ce yanzu Buhari an rushe shi, babu shi. Da su aka rushe mana, to kuma duk littattafanmu da muke karanta na shehunan duk ya rushe su gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ta saboda haka jama'a, Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya saukar maka da alqur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu a ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala allahum yatafakkarun, ko za su yi wa'azantu su gane su bi alqur'ani. Wannan yana nuna mana kenan in annabi ya bayani shine zai sa mutane su yi tunani kuma su gane me ake nufi. Ashe kenan wannan yana nuna mana wajibcin amfani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce in za ka yi tafsiri, at-tafsir ingantaccen tafsiri a shine at-tafsir bil ma'thur. Ka yi tafsirin Qur'ani bil Qur'an, ka fassara alqur'ani da wani alqur'ani. Ma'ana ba ina nufin wani sabon alqur'anin daban ba. In ka ɗauko aya sai ka fassara ta da wata ayar ‘yar uwarta, sannan kuma ka fassara ƙur'ani da hadithin manzon Allah, sannan ka fassara ƙur'ani da aqwalin sahabati wa tabi'in, maganganun sahabbai da na tabi'ai, domin sahabbai su suka halarci lokacin da aka saukar da alƙur'ani, kuma a kansu yawanci alƙur'anin yake magana, su suke tare da annabi. Don haka ashe kenan ba wanda zai fi su sanin alƙur'anin. Ina fata an gane. To kaga in ka bi tafsirin su za ka samu nasara. Su kuma tabi'ai sun yi rayuwa ne da waɗannan sahabban, da suka yi rayuwa da su sai suka ɗauki ilimi a gurinsu, kamar irin su Mujahid ibn Jabar, irin su Ata ibn Rabahin, sannan irin suwa Ibrahimun Naka'i, irin su Alƙama, irin su gasunan daban-daban, da Ibn Mubarak da Alhassan al-Basri da sauran Qatada. Ana gane ko? Waɗannan duk tabi'ai ne, sun yi rayuwa da sahabban annabi, suka koyi karatu a gurinsu. Yanzu kamar Mujahid ibn Jabar ya karance alkur'ani a gurin Abdullahi dan Abbas, ya ce sai da na karanta kusan sau 30, kuma daga farko har zuwa ƙarshe. Ya ce kuma duk ayar da muka zo kanta sai na tambaye shi a ina ta sauka kuma me ma'anarta. Sannan a haka suka yi saukar har sau nawa? Wasu sun ce sau 30, wasu suka ce sau 3. Ya sauke alkur'ani a gabansa, wanda Ibn Abbas ɗin da manzan Allah ya ce Allah ka sanar da shi fassarar alkur'ani, Allah kuma ka fahimtar da shi addini. To wannan Abdullahi dan Abbas a gurinsa shi wannan Mujahid ibn Jabar yayi karatu. Yanzu idan ya zo yana tafsirin Qur'ani, zaka gamsu da abin da ya faɗa ko ba zaka gamsu ba? Kaga zaka gamsu. To haka zaka samu Imamu Dahak, an gane ko? Haka shi ma zai zo i kawo maka a gurin manya-manyan sahabban manzon Allah suka yi karatu. Akwai ɗaliban Sayyidina Aliyu wanda shi a gabansa suka sauke Alƙur'ani, suka yi karatu, suka fahimce shi. To ya za ka ce irin wannan tafsirin su ba za mu gamsu da shi ba? To in ka zo za ka fassara aya, to sai ka fassara ta ko dai Alƙur'ani zai fassara maka ma'anar ayar, ga abin da Allah yake nufi, ko kuma Ka zo ka ce ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan aya. Kuna gane ai? To amma mafificin tafsiri suka ce shine Qur'anin da aka fassara da sunnar Manzon Allah, kuma sunnar annabi ya ta fassara da wata aya. To kamar a ina za mu sami irin wannan? Annabi ne da zai fassara ayar Alqur'ani yake so ya gaya sahabbai ga ma'anar, sai ya daɗa ɗauko wata ayar sai ya fassara. To kaga duk tafsiri a duniya babu wanda ya fi wannan tafsirin. Shine gurin da sahabbai Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
To wannan aya sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ayyuna la yuzlimu nafsa, waye daga cikin mu ba zai iya zaluntar kanshi ba? Sai manzo Allah ya ce laysa kama tadhunnun, ai ba inda kuke zato wannan ayar take nufi ba. Kun san me ake nufi da wannan ayar? Ana nufin zulmun a nan gurin ana nufin shirkun, shirka ne. Sai ce alam tasma'u qaulallahi hikayatan al-Luqmanul Hakim, ba ku ji faɗin Allah ba yana ba da labari game da Luqmanul Hakim lokacin da yake wa ɗansa wa'azi, wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Na'am.
إن الشرك لظلم عظيم.
To kaga ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka lallai ita ce zalunci mai girma. To ashe zulmin a can gurin yana nufin me kenan? Shirka. Sai manzo Allah ya fassara Qur'ani da Qur'ani, ga kuma maganar manzon Allah da ya fassara. Da Allah wannan tafsirin akwai wanda ya fi shi a duniya? Kaga babu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce afa amina alladhina makaru sayyi'at, yanzu wanda suka yi makirci, mummunan makirci, su sun amince ne an yaksifa Allahu bihim al-arda, cewar Allah ba zai shafe ƙasa da su ba? Suna tunanin Allah ba zai iya shafe ƙasa da su ba? Sun samu aminci a zuciyarsu? Domin almakaru a nan gurin za mu zo mu ji bayaninsa me ake nufi da shi. Ana fahimta aiko? Aw ya atiyahumul azabu, ko kuma azaba ta zo musu min haythu la yash'urun, ta inda ba su zata ba. Masu yin makirci ba sa jin tsoron Allah ya shafe ƙasa da su, kawai suka samu aminci, suna da natsuwa a zuciyarsu su ci gaba da wannan abin da suke yi na makirci, ba sa tsoron Allah subhanahu wata'ala iya shafe su, ya sa ƙasa ta rubta da su, ko kuma azaba ta zo musu ta inda ba su zata ba. Ba sa tunanin wannan. To a nan gurin makaru malamai suna cewa alkadi'atu wal hila shine mai alkadi'a, yaudara da dabara ta yanda za ka yi ka cutar da wani ɗan adam. Don haka duk fuskar da aka yi a cutar da ɗan adam a ɓoye ana kiran shi da suna makaru. Allah ana gane ku gane. Na ɗaya daga ciki akwai sata. Sata ita ma ba dabara ba ce. Sai ka yi dabara ka shirya ta yanda mutumin nan ko dai ka faki idansa lokacin da ya fita, ko ka faki idansa lokacin da yake bacci bai sani ba, ka shirya dabarar da za ka ɗauke masa kayansa. Wannan makaru ne. Sannan na biyu suka ce akwai mai kidnapping. Wannan kidnapping ɗin da ake shi ma yana daga cikin mai makaru ne. Ka san dabarar da za ka yi ka shirya sai ka ɗauki ɗan adam ka tafi da shi, ka je ka ɓoye shi, kuma ka cutar da wannan ɗan adam ɗin. To kaga wannan ma makaru ne. Yanzu duk masu yin kidnapping ɗin nan su suna ganin sun amincewa Allah da azabarsa, har su dinga yi suna ɗaukan hoto, suna bidiyo, suna nunawa a duniya, suna azabtar da mutane, su suna ganin abin kirki su har ma wani banza da ya fito, muna kidnapping, to muna gaya wa mutane da daga kan talakawa za mu fara ɗaukan gwamnoni. Yana magana irin ta Fulani, kuma ba Fulatanin gaske ba ne, ba irin namu ba ne. In ma su ɗin ne ma, to su ɗin ne su kuma suke da wannan zalunci suka koya.
An zo an musu barbara, an koyar da su, wanda ba Fulatanin da yake da kunya, abinci ma baya iya ci a titi, yana da kunya, yana da tausayi na da, amma na yanzu duk sun bi sun lalace, sun zama waɗansu iri waɗansu. Kuma akwai ba iya Fulani ne suke yi ba, su kuma na cikin garin ai Hausawa ne yawanci iyayen gidan nasu. Su suna nan, akwai ɓeran birni ne da ɓeran daji, kun gane ai. Shi na birnin shi ne yana zaune a cikin gari, ba zai sha wahala ba, amma duk abin da za a kai musu su za su kai musu, da wani information da duk labari da sauran suna nan. Kuma za ka same su waɗansu a cikin Fulani, waɗansu a cikin mutane, ai wannan Hausawa. Allah ya samu dace. Kuna fahimta ai? Saboda haka kidnapping shi ma yana daga cikin wannan. Haka tsafi yana cikin makaru. Kai tsafi don ka cutar da mutum bai sani ba, kai masa asiri. Sannan cin amana shi ma yana cikin mai makirci. Suka ce zina ita ma makirci ne, makaru ne. Sannan suka ce kisan annabawa yana daga cikin makirci. Korar annabawa daga gari yana cikin makirci. Sannan sihiri, ai shirka tana cikin makirci. Ƙaryata annabawa shi ma yana daga cikin makirci. Ana fahimta? Sannan suka ce zalunci shi ma yana daga cikin mai makirci. Shi sa duk mutumin da kaga ina yin ɗaya daga ciki kuma yana ganin yana yi yana cin nasara. Yanzu hata masu tsafi in za su yi zaɓe su ci zaɓe, mutum ya yi tsafin ya ci zaɓen, to sai ya dinga jin cewar kawai shi Allah yana son shi. Wallahi ba don haka ba ne. Sai ya samu aminci ya ga cewa to ni tun da kaga Allah bai mun azaba ba, akan daidai nake. Na taɓa jin wani fa ya taɓa yin haka, da ya samu kansa, ya samu ya ci nasara, ya ce to kun ga ba dan Allah yana son mu ba ma da muka ci zaɓen nan, ka duba ma har ruwa sai da aka yi. Kaga Allah ya nuna mu Allah yana tare da mu, yana son mu. Kuna fahimta? So duk irin waɗannan Allah sai ya yi maka talala ya ƙyale ka. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce a amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya, haka ne a wata ayar kenan a wani gurin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa
أفأمن الذين
a'a, ba wannan fa afa amina din ba, wancan ayar da na so na kawo yanzu.
أأمنتم من في السماء.
A amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiban fasata'lamuna kaifa nadhir. Da sannan za ku gane, ku gane gargaɗi na, wa'azin da nake muku da abin da ake gaya muku za ku gane. Don haka duk mutumin da yake ganin yana aikata barna, yana ganin kamar Allah ya lamunce masa ne, babu wata matsala, babu komai, to Allah subhanahu wata'ala zai iya ɗaukar mataki a kansa wani lokaci daban. Shine Allah ya ce afa amina alladhina makaru sayyi'ati an yaksifa Allahu bihim al-ardha, ba sa tunanin Allah ya shafe ƙasa da su, aw ya'tiyahum al-azabu, ko azaba ta so musu, min haythu la yash'urun, ta inda ba su zata ba. Sai Allah ya ce
أو يأخذكم أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
na'am. Aw ya'khudhahum, ko kuma Allah ya kama su, fi taqallubihim, suna cikin yawace yawacen su, suna kai komo, suna hada-hada, ko ana cikin harkar ofis, ko ana cikin majalisa, ko ana cikin gidan gwamnati, ko ana kaza, ko ana mitin, ko ana yawo, ko ana kasuwa, ko ana kaza, duk wani masu nau'i irin na wannan laifin, ko kuma taqallubihim, suna cikin yin laifin nasu, Allah zai iya kama su ko ba zai kama ba? Sau da yawa mun sami irin waɗannan misalan daban-daban. Za ga wani yana zina, mala'ikan mutuwa ya zo ya zarara. Wani a samu da mijin da matar da sun mutu. Wani a samu namijin ne ya mutu akan matar. Wani kaga yana cikin shan giya, ran ya zo ya tafi. To kana ɗaukar lokacin da kake barna, Allah ba zai iya kama ka ba? Allah zai iya kama ka. Shine auya akudahum, ko kuma ba sa tunanin Allah zai iya kama su, fi taqallubihim, a wajen yawace yawacen su da kai komo ɗinsu. Famahum bi mu'jizin, kuma ba za su iya gujewa Allah ba, ba za su iya gagarar Allah ba, ba wanda zai gujewa Allah. In Allah ya tashi kama su, Allah zai iya kama su. Shine Allah ya ce afa amina ahlul qura an ya'tiyahum
أفأمن أهل القرى يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون.
Allah ya ce afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya sun amince ne, sun samu tabbaci an ya atiyahum ba'suna, cewar azabar mu ba za ta zo musu ba bayatan, ta zo ko azabar mu ta zo musu da daddare, wa hum na'imun, alhalin suna bacci, suna bacci. Wallahi wani daga bacci sai ya ce ya tafi lahira, ya zarci. To sun amince cewar azabar ta zo musu. Awa amina ahlul qura.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون.
Ko kuwa mutanen alƙarya su sun amince ne an ya atiyahum ba'suna, azabar mu ta zo musu du'an da hantsi, lokacin suna fita kasuwa ana hada-hadar kasuwanci, wahum yal'abun, waɗansu ma suna wasa, mutuwar za ta zo musu. Ana can ana wargi ko ana dariya ana raha, ko mutuwar sai ka ji an ce wane ya mutu ya tafi. Dukka wannan ba wa ma alallahi bi aziz, ba abu ne da zai gagari Allah ba. To don haka ya ƴan uwa musulmi, duk wanda ya san ina wani nau'i na kadi'a, na yaudara, yana wani irin nau'i na laifi wanda Allah baya so, wanda za a kira shi da suna almakru, to wajibinsa ne iji tsoron Allah ya tuba wa Allah kafin lokaci ya ƙure masa, domin Allah zai iya zuwa musu da irin wannan azaba. Sai Allah ya ce mai
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Aw ya'khudhahum ala takawufin, ko kuma Allah ya turo musu azabar ta kama su ala takawufin. Menene ake nufi ala takawufin? Ma'ana sai a ɗauki ɗaya daga cikinsu, an zare ɗaya, kaga wani ina zalunci ya mutu. Kai yanzu kana ɗan majalisa kana zaluntar mutane, kai kana gwamna kana zaluntar mutane. Nawa aka samu gwamnan da yana kan gwamna ya mutu? Nawa aka samu ɗan majalisar da yana kan majalisa ya mutu? Kuna fahimta? Kaga ala takawufin ne, a bisa tsoratarwa ce Allah yakan yi, sai ya dinga musu tanakkusun daga tawaya, a tauyi wancan azare, a tauyi wancan azare, a tauyi wannan azare. Akwai rana guda fa da aka samu 'yan majalisu guda biyu suka mutu a Kano, ko ba haka ba? To ya kamata duk sauran su ɗauki izina. Wanda baya aikin alkhairi ya kamata ya kama aikin alkhairi, domin ba wanda zai fi jin wannan wa'azi. Kaga kuna tare da ɗan majalisa, wannan yana mutuwa, wannan an bashi labari, an ce dukan labarin mutuwar wancan ya girgiza wannan, shi kuma shi ma sai ya faɗi ya mutu. Awa ɗaya a tsakaninsu in mata cika. Duka Allah ya karɓi lokacinsu, lokacinsu ya karɓe su. To idan kana gani wani yana shan giya fa Allah ya karɓi rayuwar shi, ya sha giyar ya taho mota ta make shi kuma ya tafi lahira. To kai yanzu ba za ka ɗauki izina ba? Mai zina, kana zina, wani an ce ya mutu akan macen, kai kana luwaɗi, wani ya mutu akan namijin, kuma ba ka tsoron kuna cikin luwaɗin Allah ya zara ranku ko ya zara ranka? Wace uwar za ka je ka gaya wa Allah? Kuma ya kake gani a zo a ganka tsirara kuma a tarar da kai irin wannan aikin kake? Bai kamata mutane su ɗauki izina ba? Allah zai iya kama mutane, au ya akuzahum ala takawufin, ya kama mutane ta hanyar tsoratarwa, a dinga zarar ɗaya bayan ɗaya, a nemi ku wa'azi da su, kuma sai izo ya kama ku bagatatan. Fa inna rabbakum, lalle ubangijin, la ra'ufur rahim, wallahi mai jin kai ne kuma rahimun, kuma mai tausayi ne game da bayinsa. Shi isa malamai wato suna magana akan irin amincewa makarun lahi. Kaga duk lokacin da kana sabo, Allah yana baka alama tuhibbu. Kana kan sabo kuma Allah yana baka abin da kake so. Kana tsafi, kana ganin Allah yana baka abin da kake so. Duk abin da kake nema, in ne tsafi zan yi in samu, kaga kana samu, wallahi ka ji tsoro. Ɗayan abu biyu ne: Allah ya ne maka talala, ranar gobe alkiyama baka da komai, zaka tashi baka da komai a gaban Allah. Ko kuma Allah ya ne maka jinkiri ne sai gab da lokacin da zaka mutu, ko kuma can wani lokaci da daɗin abin ya kama ka kana son shi, sai kama kai riƙe ya hana ka, ba kuma mai kwatar ka wallahi. Shine manzo Allah yake cewa inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akadahu lam yuflitu. Allah yakan yi talala ya jinkiri wa azzalimi, yana ta zalunci, yana ta zalunci, kuma Allah ya ta bashi abin da yake so.
Sai ranar da Allah zai kama shi, babu wanda ya isa ya kwatar da shi. Shi ma bai isa ya ƙwace ba, kuma ba wanda zai ƙwace shi. Ana fahimta aiko? To kaga wannan sai ne manzo Allah ya ce wa kadhalika akadhu rabbika idza akadha alqura wa hiya zalima.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Allah ya ce wa kadhalika akadhu rabbika, haka kamun Ubangijinka yake, idza akadha alqura, idan ya kama alqarya, wa hiya zalima, alhalin wannan mutanen alƙaryan suna zalunci, in ya tashi kama su haka ne. Inna akadahu alimun shadid, lalle kamun Ubangiji kamu ne mai tsanani. Kuma bari ku ji talalar da Allah yake wa mutum. Wallahi in aka yi maka wa'azi ka ƙiji, kana sako, in aka yi maka wa'azi ka ƙiji, to kawai Allah daga ƙarshe sai ya buɗe maka ƙofofin arziki ta ko'ina. Dukka ƙofofin nasara Allah zai buɗe maka. An gane ko? Allah ya ce fa idza nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Hatta idza farihu bima utu. Akadnahum Akadnahum bagatatan, haka ne ko? Fa idza hum mublisun, haka ne. Na'am. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa falamma nasu ma dhukiru bihi, yayin da suka manta da abin da aka dinga musu wa'azi da shi, aka dinga tunatar da su, suka manta da abin, suka yi watsi da shi. Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin komai, duk abin da suka taba kawai shikenan. Kawai sai suka ga kawai fata fata fata, kawai kana wadaka. Hatta idza farihu bima utu, har sai sun fara farin ciki da abin da aka ba su na ni'imar Allah, ga arziki nan suna murna, suna farin ciki. To Allah ya ce sai mu kama su kuma bagatatan fa idza hum mublisun, sai ga sun ɗeba tsammani kuma suna cewa to shikenan kuma ya zami babu. Saboda haka ya ƴan uwa, duk abin da kake na laifi, kar ka amince da azabar Allah, kar ka amince da dabarar da Allah ya shirya maka. In kaga talalar da Allah ya maka, to kar ka amince da ita, ka dinga taka tsantsan, kila rashin rahama ne. Sai Allah madaukakin sarki ce
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل.
Na'am.
يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Allah ya ce awalam yarau, yanzu su mutane da suke bauta wani Allah masu shirka, wai ba sa ganin ne ila ma khalaqallahu min shay, irin abin da Allah madaukakin sarki ya halitta na komai. Ya tafayyu dhulaluhu, su kalli mai inuwarsa yadda take karkata tana juyawa, inuwar ɗan adam da take juyawa, kaga tana nan gabar ta juya ta dawo yamma, ta koma nan ta yi kaza. Wannan juyawar da iska da inuwar ɗan adam take yi, anil yamin wa shama'il, ta dinga bin dama ta ba hagun ɗin ɗan adam, duka ga sunan suna yi. To ya ce wannan abun fa da inuwar take sujjadan lillahi, suna masu sujjada ga Allah ne. Idan kai kayi girman kai a halittar ka kaki, to shine faɗin Allah da yake cewa suna bautawa Allah ɗau'an wa karhan kenan. Mu muna bautawa Allah ɗau'an, da muka yi sujada mun yi ne don yin biyayya ga Allah. Kafiri da ya ƙi bautawa Allah ya ce ba zai yi ba, to inuwarsa tana bautawa Allah dole, domin ita inuwarsa ta yi sujada ne ga Allah. Kuma wannan inuwar taka da ta risina ka ɗauke ta mana ta miƙe ka ce ba za ka yi sujada da ita ba. Kuna fahimta aiko? Ko a ina ka tsuguna, ko a zaune ko a tsaye, inuwarka tana yin sujada ne ga Allah. Da haka Allah ya ce tana sujada ne ga Allah. Wahum dakhirun, alhalin suna kaskantattu. Ashe kai ba komai ba ne. Da haka ya ƴan uwa musulmi, mu bi Allah cikin walwala da annashuwa da niyyar muna bauta masa ne don mu samu lada a gare shi. Amma idan baka yi ba, to inuwar kama za ta yi bautar ga Allah, Kuma baka da ladan komai a gurin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina ganin an nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan gurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Akwai tambaya za mu amsa insha Allah ta'ala. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya kawo malam lafiya.
Amin.
Wannan ya ce mutum ne da matarsa yake aurenta, idan ta kai masa buta wanda yake ya alwala sai ya ce shi baya yi. Idan tana buƙatar sa buƙatar aure baya zuwa, kuma babban mutum ne ba yaro ba ne. Idan ya ganta tana sallah sai ya rufe ta da faɗa haɗi da kalmar tozarci, baya sallah, baya yin sallah a matsayinsa na musulmi. To menene matsayin aurensa da wannan mata?
Na'am, na farko ɗin ne fa ban ji ba tambayar farko.
Mutum ne da matarsa yake yana aurenta, idan ta kai mai buta ban ɗaki domin ya alwala sai ya ce mata shi baya yi, kuma idan ta buƙaci shi buƙatar aure baya zuwa, kuma babban mutum ne.
Ruwa
Ko baya sallah?
Baya sallah, shi ne matsayin auren?
Amma tana sallan yana ganin
In tana sallan ma yana mata maganganu da izgili kamar karma ta tozarci da sauran makamantansu. To kaga wannan ba musulmi ba ne, raba auren shi yafi. In dai ba zai gyara ba, kawai a raba auren tsakaninsu da ita. Duk mutumin da baya sallah ai bai halatta a zauna da shi ba. Mai halali ce ai wala yuhillu lahu mujalisati fasikin, ko bai halatta ka zauna su bata fasikin, kai abokantaka da wa ba fasiki, sai ce wala mujalisatahu, haka bai halatta ka zauna tare da shi ba. Kun gane ai ko? To tunda bai halatta a zauna ba, ko da aure ne, alƙalai suna iya raba wannan auren da aka ce mutum baya sallah. Tunda ita addinin ta na musulunci tana sallah, shi kuma in tana sallah ma yana mata me? Yana mata fada, kuma yana gaya mata magana na tozarci. Wannan bai dace ba. Sannan kuma ta kai mai ruwa dan ya wanka ba zai ba, ko na janaba kenan ba zai wankan ba. Kuma sannan baya biya mata buƙatar ta ta aure. To iya wannan kadai ma rashin biyan buƙatar aure in aka yi aka yi gyara ya ki gyaruwa, shi ma ana kashe aure. Domin matsala abinci mai sauƙi ne akan wannan matsala. Domin idan abinci ne baya bata abincin, Allah ya taimaka iyayenta Allah ya hore musu suna da shi, za su iya bata, ko wani ƴan uwanta su taimaka mata, ko jama'ar gari su taimaka. Wancan kuwa shine kadai yake da wannan haƙƙin, babanta bai da wannan haƙƙin. To in baya sauke mata wannan nauyin ma ana iya kashe aure. To da haka kaga matsalolin sun taru sun yi yawa. Ko dai ya tuba ya dawo musulmi, ya zo ya dinga sallah, sannan kuma ya daina takura mata akan lokacin da take sallah, shi ma ya dinga ma ƙoƙarin ma sa ta ne ta sallah. To kaga ya zama kuma shine ba zai ba, kuma tana iya na gaya mata maganganu. Wannan zama tsakanin su gaskiya al'amari inda iyayenta sun ji labari kun san da wannan, an yi an yi abin ya ƙi gyaruwa, to a raba auren. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wani ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, tambaya ta ita ce dangane da iskokai, yana nufin aljanu.
Na'am. Na'am.
Kowa aljanu iskokai. Kowa ya tashi magana yakan kira su da shaidanu. A cikinsu babu na Allah ne shi yasa ake kiransu da shaidanu? Kuma Allah yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
Dan haka mutane ne kawai suke bautar Allah, su ba sa yi, shi yasa ake kiransu da shaidanu.
Na'am. Ma'ana su aljanu da ake ce musu shaidanu, ba kowanne aljani ne ake ce masa shaidanu ba. Kuma kamar yadda ba kowanne mutum ne ake ce masa shaidan ba. Ai a cikin mutane akwai shaidanu. Shayatinul insu wal jin, haka Allah ya faɗa. Akwai shaidanun mutane da wa da na aljanu. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Allah ya ce a cikin aljanun mutane, ai shaidanun mutane da na aljanu, zaka samu akwai wanda suke wa junansu wahayi. Ma'ana wahayi, ma'ana wannan ya gaya wannan magana ta ƙarya, wannan ya gaya magana, wannan ya gaya wannan magana ta ƙarya. Kamar yanzu shaidanin da yake gaya boka magana ya ɗora shi a kai, to kaga wannan shayatinul insu wal jin ne. Ina fata ana ganewa. To wannan ya nuna mana shaidanu, abin da ake nufi da shaidan a cikin mutane shine maradatul ins, kangararrun mutane wanda suke saba wa Allah sai ya ce shaidani. Kuna fahimta? Yanzu a cikin Yahudawa, malaman Yahudawa wanda suke ɓoye gaskiya, Su cuɗanya ƙarya da gaskiya, ai ana kiransu shaidanu. Allah ya ce wai za ka lau ila shayatinihim, idan suka koma cikin shaidanunsu, wa ake nufi kenan? Malamansu na boka na Yahudu. Da Allah kowa yana ganewa, ashe ba iya aljanu ne kaɗai ake ce musu shaidanu ba, a mutane ma akwai. Kangarewar aljani, idan ya kangare ya zama ba na kirki ba, to shine sai a ce masa shaidan. Ana fahimta? Amma duk aljanin da ya zama na kirki ya bauta wa Allah, ai mu ne sakalai ne ɗin kenan. Jinsi biyu wanda aka ɗora mana shari'a, mutane da aljanu. Ana fahimta ai ko? To saboda haka wannan ba wai wani abu ba ne da in aka ce musu, aka sai waɗansu daga cikinsu shaidanu, to haka a cikin mutane akwai waɗansu su ma shaidanu ne. Allah ya sa mu dace. Kuma a cikin aljanu, wa anna minna salihuna wa minna duna zalik kunna tara'ika idada. Kuma wa anna minnal muslimina muslimuna ko wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Kaga a cikin su akwai na kirki, akwai na banza, akwai na kirki, akwai na banza. Yanda mutane muke haka suke. Ana fahimta ko? Yanzu wani aljanin in dai ibada ne, wallahi baka kai shi. Yanzu sauraron karatun nan da kuke gani kuke yi a nan, to kila akwai waɗansu aljanin a kusa da ku, duk suna nan suna zaune suna sauraron ku. Wallahi wani ma da siffar kuda zai zo ya zauna kusa da kai, kakka buge na kusa da kai. Kun fahimta ai? Wallahi wani da siffar kuda zai zo ya zauna, kuma aljani ne, yana nan yana jin karatun da ake. Saboda haka akwai aljanu wanda suke na kirki, wanda wallahi in aka gwada.